Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. A ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wato sarban, ko mu ce kansa ko jeji ko sabara a Hausance. A yau za mu ɗora inda muka tsaya, za mu tashi wato bayani akan wato matsalolin kansa da take ciki. Ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarbe shi da wannan matsala ta kansa, tanawul basla mutawassila ala riqi, kullum mutum ya riƙa ɗaukar ƙaramar albasa ya gyara ta, ya yayyanka, ya riƙa ci, domin ba ta son albasa, ba ta son tafarnuwa kansa. Ay yabda'u biha qabla al-iftar, da safe kafin ya ci komai ya ɗauki sai samu wannan wato albasa ƙarama ƙwaya ɗaya, ya gyara ta, ya yayyanka, ya cinye kafin ya ci komai. Wa kadhalika ma'a wajbatul gada, haka nan abincin rana haka zai yi. Aw tanawula adadin sab'a fusul thawm ala riqi, kun ji ko kuma a'a, kullun ya riƙa ɗaukar wato ƙwaya bakwai na albasa, bi ma'ana in ka ɗauki dunƙule babba ƙwaya ɗaya, in ka fasa shi ka samu ƙwaya bakwai, pieces ƙwaya bakwai na wannan tafarnuwa, ka kora da ruwa. Wa ma'a saldatin yudafa ilaha thawmu aw albasli, sannan kuma zai iya haɗa albasar da tafarnuwar ya ci, li'annahu la yujad shay'un qatil lis-sartani wa yuhallu mithlu thawm wal basal. Kun ji ko? Likitoci sun yi bincike sosai, babu wani abu wanda yake saurin kashe kansa, wato jeji ko sabara, sama da abin da ya shafi albasa da tafarnuwa. Wa min thabit, yana daga abin da yake tabbatacce, anna ajsad bashariya jami'an, lalle dukkan jikin ɗan adam gabaki ɗayansa, yujad biha sartan, ana samun a kowannen jejin, sai dai na wani ya fi na wani, kowa yana da shi, sai dai na wani ya fi wani. Illa innahu ibarata an zara'atul mutanahiya fi sagar, kun ji ko? Sai dai wani matsalarsa ta fi ta wani. Mun fahimta? Idza da'afa jahazil mana'iya fi jismi nashadat zira'atu sardaniya, idan ya zama cewa akwai ƙarancin ƙwayoyin sinadarai a jikin ɗan adam, da haka ita wannan kansa za ta samu damar shiga jikin mutum. Allah kare mu. Wanqadat al jasadi, sai ga ta juya zuwa jikin, fataftaku bihi, sai ta fatattake shi. Wa tanawul basali wa thawmu qatilun laha, wato yawan amfani da albasa da tafarnuwa yana kashe wato kansa. Wa yuqafu namuwa, kuma yana tsaida wato ci gaban girmanta a jikin ɗan adam. Wa kadhalika tanawul jazari wa shurba asirahu, hakanan yawan cin karas da kuma yin blending ɗin karas a sha ruwansa. Wa tanawul zibadi bi munfardihi, da kuma yawan shan zabadi, wato nono, ana akwai wani nono da ake ce zabadi, ba san ko muna da shi a wannan ƙasar tamu. Aw wa zabadi mudafu ila asli nahl milqatan kabira li kubi zabadi ala riqi wa qabla an-nawm, da kuma haɗa ɗibar cokali ɗaya na babba na zuma a zuba shi a cikin kofi ɗaya na zabadi, a riƙa sha da safe kafin a ci komai da kuma kafin a kwanta bacci. Wa zuba na'am. Wa min al-ashiya allati tahallu shartan, nana kuma abubuwan da suke me tace suke yaƙar wato kansa, batatas sufara mashuyati aw masluqa, bi ma'ana safara wato kamar korin tumatir wanda bai nuna ba, yu'kalu minha thalatha habbati, ana cin ƙwaya uku, ya aqabaha bishurbi ko bi mughallitini burshumi mudafu ilayhi milqatin zaiti zaitun muddatul usbu, a sha a ɗau ƙwaya uku a ci, sannan kuma a dafa wato Tin ɓaure kenan, kofi ɗaya tafasasshe, kofi ɗaya, a kuma zuba ƙaramin cokali ɗaya ko babban cokali ɗaya na zaitun a cikin wannan tafasasshen ruwan, wa tafasasshen wannan ɓaure tsawon sati ɗaya. Wal kabar, ga kuma wanda Allah ya jarbe shi da sultan kabar, wal unsa ashara yamazjul thawm bi asali, yan za a haɗa, wato a matse ruwan tafarnuwa a haɗa shi da zuma, bi asali ƙasar, wato da ruwan rake, ami afwan, ruwan rake, mun fahimta. Wa yafrahu fihi thawm, sai a sa tafarnuwa, a bi ma'ana ruwan tafarnuwa a cikin ruwan rake. Wa yu'kal a sha, wato bayan an ci abinci ko kafin a ci abinci, duk ba matsala. Yawan wasu albarka, nan za mu taƙaita kan bidiyon yayi tsayi. Insha Allah ta'ala, masu bibiyan mu dai, insha Allah za mu ci gaba da yin bayani akan abin da ya shafi wato wannan ciwo mai haɗari, wato kansa, ko mu ce jeji ko sabara. Kuma masu albarka, muna ci gaba tallata muku magungunan mu da suka shafi ulcer, basir, hawan jini, hepatitis B, asma, wato magungunan gyaran gida na maza da mata, sanyi mai wahalar magani, matsalolin shafe shaiɗanu, jinnu ashik, sihiri, sammu, da kuma mashahurin wannan maganin namu da muka sanya mai suna Special Masturbation Cleanser Basket. Kowane bidiyo da muka yi muna ɗora hoton basket ɗauke da magunguna a ciki. Wannan magani yana matuƙar tasiri, duk wata matsala da yake haddasa tun daga tsakakka saman kan mutum har zuwa tafin ƙafar mutum. Insha Allah ta'ala magani yana da tasiri sosai akan waɗannan matsaloli da istimna'i yake haddasa, kama abin da ya shafi yawan buga zuciya, depression, wato raunin ƙashi, raunin jiki, yawan rawar jiki, duk yana haddasawa ta wannan abin da ya shafi wato istimna'i ko masturbation. Yana taɓa ƙoda. Wannan magani yana matuƙar tasiri akan waɗannan abubuwan, da kuma abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba, tsinkewar sperm, kansar bakin mahaifa ga mata, kansar al'aura, matsalolin al'aurar ɗa namiji. Duk wannan magani mun haɗa abubuwa sosai da sosai. Masu albarka, da yawa mutane sun sani, wasu kuma ba sani ba, to mun ƙara inganta shi. Kuma address ɗinmu, muna nan a kasuwar Tarauni a cikin jihar Kano. Muna Black Bossy and 3 Rahama Dubai Shopping Complex. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.